Masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wannan shiri da ke magana game da al'amura da ya shafi al'umma mazauna ƙauyuka ko karkara. Kamar kullum dai shirin na taɓo batun al'umma mazauna ƙauyuka ko karkara, musamman ma al'ummar Fulani. Har ila yau shirin ya sake karɓi baƙuncin shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders na jihar Nasarawa. Ko da yake Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ranka daɗe, barka da kasancewa a cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen NBS, kuma za mu so ka gabatar da ma'ana cikakken suna da kuma matsayinka a wannan jiha.
Masha Allahu, barkanka dai. Sunana Alhaji Bala Muhammad Dabo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders, wato MACBAN na jihar Nasarawa, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya har ila yau na North Central baki ɗaya.
Haka ne, bari mu taɓo batutuwa da dama a cikin ɗan takaitaccen lokacin da muke da shi a cikin wannan shiri. Mu fara da batun ku na al'ummar Fulani. Mu taɓo shekara ta 2024, wanda shekara ta zo ta wuce, yanzu gashi muna shekara ta 2025. Yaya 2024 ta kasance a gwamnatocin Najeriya, kama daga gwamnatin jihar ko gwamnatin tarayya? An kula da ku? An san da ku? An sanya ku a cikin al'amuran yau da kullum shekara ta wuce?
To alhamdulillahi, masha Allahu, ina ƙoƙarin amsa wannan tambaya akan kalamai da kowa ya sani. A harkar makiyayi a Najeriya, 'yancinsa da hakkinsa an daɗe da barin shi a baya ƙwarai da gaske. Amma kamar yadda ka ambaci shekara 2024, shekaran da ta wuce kenan, zuwa yanzu da kake neman bayani a kai a wannan gaba, kuma sai mu ce alhamdulillahi. Dalilin haka ya sa in ka duba duk duniya sun san shi mai girma shugaban ƙasa na Najeriya ya naɗa kwamitin da za su fitar da bayanai da rahotanni da kuma ayyuka na musamman wanda za su jibanci hakkin makiyaya ne. Idan aka ce makiyayi, ba Bafulatani kaɗai ba ne. Abin da sa idan aka ambaci makiyaya ake kallon Fulani, su ne majoratin makiyaya. Amma kiwon suna ne da ta zama kamar linzami ta haɗa kowa da kowa a ciki. Su ne dai shugabannin makiyaya a Najeriya. So shugaban kasa ya yi Ministry of Livestock, an sani. Ya naɗa wannan kwamitin da suka tsara aikace-aikace da kuma bukatu da dabarbaru na wannan ministry din, kuma a ƙaramin lokacin da ya ba su sun shirya, sun kimsa, sun ba shi report ba ta tare da bata lokaci ba. Ya nazari akan report kuma ya kafa wannan ministry din. A hali yanzu da muke magana, ministry din tana da minista da aka nada. Kuma ka gan ka lura cikin ministan da aka kawo shi, mutum ne wanda ya san hakki ko zafi ko kuma daɗin kiwo, makiyayi ne wanda yana da dabbobi irin duk wadda makiyayi ke buƙatar ya ga ya mallake su a duniya, yana da irin su. Kaga kenan wannan ya nuna cewa daga 2024 zuwa yanzu da kake magana, lalle sai mu ce alhamdulillahi, gwamnati ta dawo da baya, ta fuskanci hakkin makiyaya. Ya kamata shi ma a zaƙulo shi a gwamnati, a fito da shi kuma a ajiye shi a inda yake, kuma a mika shi a inda ya kamata.
Idan ana batun ƙungiyoyin Fulani, tabbas ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin Fulani tsofaffi da aka san su a Najeriya. Saboda haka ba za a iya gudanar da wani harka na Fulani ba tare da wannan ƙungiya ba. Ko kun taɓa tinkari wannan ministry, wato wannan ma'aikata ko gwamnati, kun tambaye ta a ƙungiyance a irin mutanen da za ta ɗauko a matsayin ma'aikatanta, ganin cewa akasarin makiyaya Fulani ne? Kun taɓa tunkari wannan gwamnati kuna tambayanta irin asalin mutanen da ya kamata a ɗauka baya ga minista?
To, masha Allahu, ai tun da haka a baya mun tinkare ta akan a samu ministry din, har kuma aka samu ministry din. To yanzu dole mu ba da uzuri. Dududu wata nawa ne tun da aka kafa ministry din? Wata nawa ne tun da aka naɗa minista? To dole komai yana da lokaci da ya dace a yi shi.
Muna da niyan haka insha Allahu, amma ba kai ga lokacin da za mu tinkari gwamnati ba. Yanzu dole a bada uzuri. Yanzu aka yi minista, shi ministan kanshi yanzu yana nazarin ayyukan da suke gaban shi tukuna, ta ina ya kamata ya fara, da suwa ya kamata ya yi. To mu kuma mun san me ya kamata mu shiga mu ce, me ya kamata kuma mu nema daga cikin hakkokin da muke da shi.
Mu dawo gwamnatin jihar Nasarawa. Gwamnatin mai girma Injiniya Abdullahi Alhaji Sule ta fara yin daga shekara ta 2019, 2023, 2024, yau muna 2025. Lokacin da aka naɗa ma'aikatan gwamnati a siyasance, waɗanda suka haɗa da masu ba gwamna shawara, masu taimakawa gwamna da kuma kwamishinoni, an ɗauko 'ya'yan Fulani ɗaya-ɗaya daga cikinku, amma har ila yau ƙabilarku na Fulani a ƙungiyance suna ƙorafi watakila ba a ba su kaso mai tsoka wajen ɗaukan 'ya'yanku aiki, ganin cewa duk wani matakin ilimi bincike ya nuna 'ya'yanku na da shi. Gashi ba da jimawa ba an sauke masu ba gwamna shawara da masu taimaka masa da kuma kwamishinoni. Yaya kake kallon irin sabon zubin da gwamna zai yi? Wani kira za ka yi zuwa ga gwamnati?
To, masha Allah, da farko dai ma muna godiya da abin da ya wuce ɗin. Don kamar yadda ka ɗauko tarihin kasancewarsa gwamna zuwa yanzu, mu muna cewa alhamdulillahi, wannan godiya ne da ta tabbata tsakaninmu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli halin. Sannan shi mai girma gwamna Injiniya Sule, dole a kira mijin iya baba, muna mika godiyanmu na musamman a gare shi, don kuwa ya sa mu cikin tarihi, ya kuma nuna shi na kowa ne, babu kabilanci, babu bambancin yanki ko yare ko addini a gwamnatinsa. Bukatan shi a yi da kowa, bukatan shi kuma a zauna lafiya. Sannan mu mun san an yi da mu. In ka ji mutum ya raina, ya samu ne. Wanda bai samu ba zai ma raina ba, sai dai ya korafi. To mu dole ne mu nemi ƙari, kuma duk wanda ya samu yana bukatan ƙari. An ni ɗin nan a ƙarƙashin wannan ofis na Miyetti Allah na state, na rubuta letter of request da kuma sunaye da na ɗora akan wannan letter wadda nake da bukata a ɗauka mani su, matukan har akwai yaranmu da za a ɗauka cikin wannan gwamnati, ko da wani mukami ya zo daidai da su a basu. Alhamdulillahi, a first tenure ɗinsa ya ɗauka mutum hudu daga cikin yaran mu Fulani, kuma dukkansu babu wanda ban ɗora sunan shi akan takarda na roko ba. Bayan kuma ni na yi face to face da shi, muka zauna, na roke shi, na yi magana akan wa'innan, kuma alhamdulillah kaga ya ɗauka ya yi tafiya da su. Haka a wannan second tenure akwai wa'inda aka mutum biyu da ya ɗauka yake tafiya da su. Kaga sha'anin mulki da yake da farko da kuma ƙarshe, ɗan takaitaccen lokaci. Yau a halin wannan lokaci da muke magana da kai, daga kwamishina zuwa special advisor, SA, PA da sauransu, duka ya dissolving ɗinsu. Kuma muna cike da sani cewa dai kila ba ta tare da ɓata lokaci ba yana nazarin dai maye gurbinsu da waɗansu wanda suka dace. To a wannan gaba ne muke ganin kamar dama ne a gare mu mu fito mu nemi dama mu shigar da mutane fiye da yadda da muka samu, kamar da kasan ɗan adam da kuma zuciya tana cike da buri. Yanzu ne muke da shirin cewa za mu nemi dama a gare shi wadda tafi wadda da muka samu. In muka samu, alhamdulillah, ba mu samu ba da uzuri, amma insha Allah za mu nema.
Da fatan ma za ku samu insha Allah rabbi. Ba mu zo shekara ta 2025 ko ba ga a cikin wannan shirin. Za mu karkare da batun shekara ta 2024 da wani batu da ya shafi ƙalubale na tsaro. An fuskanci ƙalubale daban-daban a yankuna daban-daban na jihar Nasarawa dangane da al'amura da suka shafi tsaro, makiyaya da manoma, ko kuma su watakila matasan naku ko zargi ko makamancin haka. Ya ka kalli abun a wannan shekarar? Wani irin ƙalubale kuka fuskanci na lamarin tsaro a shekara ta 2024?
An fuskanci kalubale daban-daban na matsalan tsaro, sannan kuma an fuskanci kalubalen ba kuma an yi nasara.
An yi nasara.
Insha Allahu rabbi. Abin da ya sa Tun da muka gane inda alkiblan gwamnatin ya fuskanta, batun a zauna lafiya ne, kuma da gaske take yi, ba cikin yaudara ko wata manufa ba. To mu ma sai muka samu ƙarfin gwiwa, mu da muke da manufan zaman lafiya a matsayin mu na shugabannin makiyaya, wato ɗaya daga cikin wa'inda ake samun ƙalubale na maganar insecurity daga ciki. To lallai mu ma muka samu ƙarfin gwiwa, muka jajirce. Duk inda aka ce mana wane mai tada hankalin al'umma ne, daga inda ake, daga zaman lafiya zuwa tashin hankali, to muka fuskance shi sai mun ga bayansa. Kuma duk inda aka ce wata tarzoma ta tashi ko tana son ta tashi, har muka samu labari, muka mai da hankalinmu da karfinmu gurin ne, muga cewa mun hana wannan abun da ƙarfin tsiya. To kaga ta haka muka dakusar da duk wani abun da yake kama da batun tashin hankali. Ba ma rena labari, kuma ba ma bari sai yayi nisa balle ma takura al'amarin ya ba mu wahala. So duk lokacin da muka samu labari, har muka san cewa in an bari zai iya kiɗa ya zama wani abu daban, to muka tashi muka fuskanci wannan abun ne da ƙarfin gwamnati.
Kuma kuna yi nasara?
Kuma Allah yana ba mu nasara ƙwarai da gaske. Shi yasa kaga ai a shekarar da ta wuce din da a iya a kai wata 2, 3, 4, 5 baka ji wani ya kashe wani ba, baka ji an fada ma wani kauye ba, baka ji rigiman makiyayi da manomi ya gagara a wani yanki har al'amarin ya kai ga an zubar da jini ko kuma rai ya tafi ba. To ba ban ce ba a samu ba gaba ɗaya, amma da ka ɗauki dogon lokaci baka samu hakan ba. Saboda me? Duk ɗan hayanin da zai iya zamo towa wani abu, muka tashi mu ga tun hayanin yana jariri, mu ga cewa mun yi ƙoƙarin mun katse logan shi, mun hana, mun takura abu, ba mu yadda ya ci gaba ba, balle ma ya iya zama abin da za a ce da an sani ko Allah wadai.
Mun shiga shekara ta 2025, yanzu haka muna watan Janairu, watan ɗaya. Me kake so gwamnatin tarayya ta muku a wannan shekara, ganin cewa ana ce sabon shekara, sabon rayuwa, sabon komai da komai? Me fatarka ga gwamnatin tarayya?
To alhamdulillah, fata na da gwamnatin tarayya a wannan sabon shekara da muka shigo shine Allah ya bata wato ƙarfin gwiwa da kuma dama da kyakkyawan manufa, kuma Allah ya kare ta. Wato ƙorafe-ƙorafe da ake samu a ƙasan, sha'ani ne irin na ɗan adam. Ina fatan Allah sa gwamnatin ta sa kunnen basira, ta kuma kwantar da hankali, kar ta raja'a akan mai da martani ga masu zagi. A'a, ta lura cin masu zagin nan menene hujjar da suke da shi akan suke zagi, masu kushe ta meye hujjar da suke da shi akan kushe-kushen da ake yi. To in an samu wani dalili, sai a yi ƙoƙarin gyara wannan gurin domin a wuce gurin. Amma idan aka tsaya mai da martani ga masu kushe gwamnati, babu abin da za ka yi a rayuwa kowa ya ce ka yi daidai. Duk yadda ka iya, wani zai ce baka iya ba, saboda manufanka da shi ya bambanta. Don haka tsayawa ba da lokaci ma mai da martani ga mai kushe gwamnati asara ne, kuma koma baya ne na gwamnati a lokacin da ta fuskanci wani abu a gabanta. Ina mata fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa su dawo su natsu, su sa hankali, su haska fitilansu ga bukatan 'yan Najeriya, su ci gaba da neman mafita akan wannan al'amari.
Gwamnatin jihar Nasarawa ta buɗe ayyuka da dama, kama daga ayyukan raya karkara da ayyukan raya birane da sauran wasu ayyuka na taimakon al'umma. Wani kira za ka yi ga gwamnatin jihar Nasarawa game da ci gaban al'ummarta a wannan shekara, a matsayinka a ƙungiyance, a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya mai albarka?
Alhamdulillahi, ina kira ga gwamnatin jihar Nasarawa, da farko kafin kira ma tukun fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya iya ma gwamna da makarrabansa. Allah hana shi yin aikin da na sani, kuma Allah sa ya gama lafiya. Duka ina mana fata mu shigo cikin wannan addu'a. A kiran da nake yi na musamman ga gwamnati shine gwamnatin jihar Nasarawa ta ɗauko ayyuka masu yawa, masu mahimmanci, masu fa'ida, wanda suke cike da tarihi, tarihin da zai daɗe bai gushe ba. To Allah Ubangiji ya sa ya ci gaba da wannan ayyuka. Ina son in ba da misali ne da irin waɗansu ayyuka da yake yi na hanyoyi. Inda da babu hanyoyin, ya kirkiro, ya fasa, yana nan yana yin hanyoyi. Kaga duk mutumin da Yake cikin lungu yana noma, yana fito da amfaninsa a birni domin ya amfana da nomansa. To idan ka lura, duk lokacin da ya gama cire amfanin gonan, babban kalubalensa shine yadda zai iya fito da shi a inda zai mori wannan al'amarin da ya kayan gona da ya noma. To yanzu gashi ya zo yana fasa, yana ta yin hanyoyi, ya buɗe wannan hanya daga nan zuwa nan, ya buɗe wannan daga nan zuwa nan. Kaga wannan ci gaba ne, kuma duk mai son ci gaba ya ji wannan zai ji murna. Yanzu ka duba birnin Lafiya nan, ka duba daga junction na bakin kasuwa zuwa Total nan, yanzu an kusan shekara guda wurin a rikice yake, bako in ya zo bai san ma inda zai bi ba. Inda da ka sani, yanzu sai ka nemi cikakken ɗan gari tukun ya kai ka gurin da kake so, shi ya san hanyar da zai bi da kai da lungu da zai bi da kai, saboda aiki ne ake yi ba dare ba rana. Kuma aikin nan, tun da aka kafa jihar Nasarawa ko Lafiya ta kafu, ba a taɓa samun aiki irinsa ba ma, kwatankwacin irinsa ba a taɓa samu ba. Shi ne dai ko da za a yi gwamnoni 100 a bayansa dai. To maganar flyover shi ne ya kawo wannan, kuma shi yake yi, tarihi kuma ya kafu akan sunansa a lokacin da yake gwamna. To wannan kawai idan muka same shi a birnin Lafiya, ai abin alfahari ne kuma abin jin daɗi ne. To don wannan nake cewa ina masa fatan alkhairi, ƙudurori da ayyuka da ya fara da ma wanda bai fara ba, wanda yake da ƙudurin zai fara a nan gaba, Ubangiji Allah ya taimaka masa, Allah ya dafa masa, kuma Allah ya iya masa, Allah sa ya cimma wannan buri.
'Yan uwanka, ko in ce magoya baya ko mabiyanka al'ummar Fulani, nan kaɗan, nan da watanni ɗaya biyu ruwa zai sauko, za a koma gona. A sau da yawa ana samun saɓani tsakanin makiyaya da manoma. A wannan shekara me kiranka na musamman a matsayinka na shugaban wannan ƙungiya ga al'ummar Fulani?
Kiraye-kiraye sun yi yawa. Idan ka daɗe cikin abu, kullum kana ƙara ilimi ne da samun basira da fahimta kan abin da ya kamata ka yi. To babu shakka muna da hikimomi da salo a ta hanyar faɗakarwa da wayar da kai daban-daban kan yadda mahimmancin zamantakewa yake ko cuɗanya, musamman da manomi da makiyayi, su wurin sana'ansu ɗaya ne. Manomi a daji yake noma, makiyayi a daji yake kiwo. Kaga duka wannan mutanen daji ne. Neman abincinsu da abincinsu duka yana nan a daji ne. To ashe kuwa duka kuma ka duba sana'un, sana'u ne ingantattu. Wanda dokan Allah da na nasara duka sun yarda da sana'un, sun inganta da yawa, suna da tarihi. To wa zai hana wani?
Babu.
Makiyayi ba zai hana manomi noma ba, manomi ba zai hana makiyayi kiwo ba. To tunda ba zan iya hana ka naka ba, ba za ka iya hana ni nawa ba. Me yasa zan ji haushin abin da kake yi? Alhali ma in ka duba ina amfanuwa, ko kuma rayuwa na, ginshiƙin rayuwa na duka ya ta'allaka ma akan naka sana'an ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
For example, maganar da nake so in faɗa a nan shine, ai makiyayi kan in gari ya waye, kan ya kunce shanu ya tafi da su gurin daji, ya tafi da su kiwo, ina nufin sai ya ci abinci da manomi ya nome a gona. Shi zai sarrafa ya ci a matsayin abincinsa, shi a matsayinsa na mutum, kafin ya kunce dabba ya tafi da ita inda za ta je kuma ta samu nata abincin, kuma ta rayu ita ma ta yaɗu ta kai ga abin da yake nema.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To ta ina, tun da ni ba ni nake nome abin da nake ci ba, ta ina zan yi ƙyashi da mai noma mun abin da nake ci?
Babu.
Shi manomi yana da buƙata ya ci abinci ya ƙoshi, ya samu nono ko man shanu cikin abincin sannan ko madaran ma, ko kuma ma in ta yiwu zai yanka kaza ya yi miya da shi, ko ya yanka tunkiya ko saniya, ko ma ya sayo a teburin mahauci ya zo ya kai wa iyalansa su yi miya mai daɗi, iyalansa su ci su ji daɗi. Ka ji ana cewa har da nama cikin abincin gidanmu, yara suna murna. To ashe kenan kowa yana amfanuwa da sana'an kowa a nan inda suke. Ashe kowa garkuwa ne ga ɗan uwansa. Wa'innan kalamai muke amfani da su, muna cusa shi su gane, kuma alhamdulillahi yan uwa sun gane, sun yi nisa kan fahimta akan wannan. Shi yasa abun kaga kullum raguwa yake yi ba karuwa ba. Shi yasa nake ce maka duk lokacin da ka daɗe cikin abu da aka samu fahimta da basira da kuma wani irin bukatu ne ma jama'a suke da shi, ta ya za ka fito musu su cimma wannan bukatansu.
Mun kawo ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za mu so ka yi kira na musamman zuwa ga al'ummarka na Fulani game da wannan shekara ta 2025 da ya shigo, a ɓangaren gwamnati, ɓangaren gwamnatin tarayya, ɓangaren zaman lafiya, da kuma a tashi a kama ayyuka, a daina zaman kashe wando, amma da Fulatanci.
To alhamdulillahi, emi nodda bandiraɓe Fulɓe e matsayi an ardiɗo Miyetti Allah Cattle Breeders Association, inde am Alhaji Bala Muhammed Dabo daga Lafiya ɗo jihar Nasarawa. Bandiraɓe, en umma daroɗen, sannan en gaɗu munyal. En ɗuɗɓe, en ngoodi jawdi, Allah waɗani en albarka. To hay to en kawti e munyal, mo Allah ɗaukaki fu dole yi'a, dole yiida e waywayɓe, dole joɗodo e waywayɓe. Nyande ɗum wi Allah suddanima asiri, a ɓuri sembe fu ko gaɗata e ko ardinɗa yeeso maɗa, hay ta hawti e munyal. Ɓiɓɓe meɗen en kolluɓe sana'a gaɗa ɗum, ɗum anduɗen ɗum durngol, ɗum mamiraaɓe e danyoɓe. To sana'aji e ɗi ɗon ɗi ɗuɗɗi, to en ekkitake ɗi sana'aji, hay giya en karanake dabbaji ɗi ɗi goduɗen, hay giya kamma ɗate nattoyki ceede ɗum ɗuɗani en. Pullo ta yi kobowa jungo muɗum soori baala ko jakaraari muɗum, ko ma hewti hidima ɗum to ɗum ɗuɗɗum soori nagge muɗum ko gagel muɗum. To a yi to a hawti a woodi bikoy maɗa iriri e ɗi ɗon e ɗi dima e ɗi ɗawto, a remi a heɓi ko nyamata nana a soori, a natti goɗɗum sana'a da fini fu a heɓoy 1000, ko ɓiɓɓe ma a woodi ɓiɓɓe tato, kowa heɓoy 1000 warta. A yi to lebbi 3 gaɗaynoɗa fu, lebbi 3 a sorayno kakel, hay giya a waɗi shekara guda ko wata 6 a heɓayi soruɗa kakel. Iri koye ɗon nattoway koye, koye nyifanima goɗɗum fuu a neɓay a sorayi. To na'i maɗa ɗin ma ɗi neɓata, a yi'ay ɗi layi, ɗi ɗuuɗi, ɗi garti olle nama nana ornde. So ɗin ɗo sana'aji ɗi goodi kariya to meɗen, eɗi goodi amfani to meɗen, kam ma ɗum boɗɗum, ɗum waɗay kam ma gaytoɗen andidiren, ɗum waɗay alen nefidirki, ɗum waɗay kuma giggittiren iri ɓe ɗon ɓe giɗa en ko ɓe giɗe. To inchallahu rabbi, to en jogake noon, en mbiya to Allah jaɓi, Allah no wallay en bo kadi dama enen kam en nder ɓe Allah walli.
Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin hukumar gudanarwar MBS, sai kuma waɗanda suka sarrafa muku sauti a na'ura, Safwan Umar Aliyu, sai babban bakonmu na yau, a shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders na jihar Nasarawa, Alhaji Bala Muhammad Dabo, da fatan na kira sunan daidai. Sai ni Usman Muhammad Yelo da na shirya shirin, na tace na kuma gabatar, ina cewa mu kasance lafiya.